Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Aljanar ruwa ce kashi na 23. Murmushi Amriya ta yi ta ce, "Eh mana, ina so kuma kai ma kana so." Hankalin shi ba ƙaramin tashi ya yi ba, da sauri ya sauko daga kan gado tare da nufa inda take ya ce, "Ke menene haka, me ya faru?" Taɓa jikinta ya ji zafi rau kamar garwashi. Bakinta ne ya fara kakkarwa tana mai faɗin, "Ruwa, ruwa, ruwa." Ta ƙarashe maganar hawaye na bin gefen fuskanta. Kabir kam cikin tashin hankali ya tashi tsaye tare da ɗaukan ta cak ya kwantar da ita a kan gado. Ya ce, "Bara na je na ɗauko miki ruwa, kin ji?" Tashi ya yi da niyyar ɗauko mata ruwa, kawai ya ji ta tashi tare da ƙanƙame hannuwansa. Bakinta na rawa alamun tana cikin matsanancin hali. "Ruwa ba zai magance min matsalata ba, don Allah ina buƙatar zobe." Bata ƙarasa ba ta ji ya rufe mata baki tare da faɗin, "Sorry Amriya, zan ɗauko miki ruwa ne fa sai ki sha magani. Kuma washe gari ba na so mutane su ce na miki wani abu, don haka dole in ɗauko miki magani ki sha. Haka kurin a ce na miki wani abu a dinga min kallon tara saura kwata." Amriya jin zuciyarta ta yi kamar za ta kama da wuta, tsabar zafi da ƙuna da kuma raɗaɗi da take ji. Ficewa ya bar ta ita kaɗai a ɗakin. Tana ganin ya fita ta fashe da matsanancin kuka tare da faɗin, "Na aikata kuskure. Tabbas na yi da na sani. Na shiga uku, sauran kwanaki ƙalilan da gumurzu ya gindaya min zan koma teku, idan kuma ba haka ba zan mutu. Ya zan yi kenan? Na roƙe ka ka bani zobe na," ta faɗa hawaye na bin fuskarta. Ta ci gaba da faɗin, "Menene amfani na kenan? Me yasa ma lokacin da iyayena za su mutu ba su tafi tare da ni ba? Na gaji, na gaji. A matsayina na aljanar ruwa babu abin da zan iya taɓuka wa kaina. Me yasa? Saboda me? Me yasa na yi sanyi haka?" Tana cikin magana ne idanuwanta suka sauka akan zobe akan tebur. Zaro ido ta yi ta ce, "Zobe na?" Saurin ɗauka ta yi tare da jujjuya shi. Rungume zoben ta yi, hawaye na zalalowa. Kallon zoben ta yi ta ce, "A yau ɗin nan babu wanda zai hana ni zuwa duniyata." Jin tafiyan mutum ne ya sa ta yi saurin komawa tare da kwanciya a kan gadon ta yi. Bayan fitowar su Dr. Amina daga ɗakin Amriya, Dadi ya daɗa yi wa Dr. Amina goma na arziki, da murnanta ta karɓa tare da yi musu godiya. Inda shi kuma Yusuf wajen dinner ya haɗu da Salma, wato ƙanwar Kabir. Lokaci ɗaya ta shiga ran shi. Babu ɓata lokaci ya same ta inda suka yi canjin lambar juna. Shigowa Kabir ya yi da ruwa a hannu tare da inhaler ɗinta da kuma magani. Miƙa mata ya ce, "Karɓa ki sha," ya faɗa yana yamutsa fuska. Kau da kanta Amriya ta ce, "Ba na so, ba na shan magani. Ni ba shi nake so ba. Ka haɗa min ruwan zafi zan yi wanka saboda ina jin zazzaɓi." Jin maganar ta yayi kamar saukar aradu. Kallon sama da ƙasa yayi sannan ya kalli hagu da damansa ya ga bai ga kowa ba. Sannan ya maida kallonsa kanta tare da nuna kansa da yatsa ya ce, "Wai kina nufin ni Kabir?" Shiga fuska Amriya ta ce, "To in ba kai ba waye zai min?" Wani kallon tara saura kwata ya watsa mata sannan ya ce, "Da gaske kike? Kina nufin ni na dafa wa mace ruwan wanka?" Murmushi ya ce, "To bara ki ji, idan magani kika saka a baki, maza maza ki koma wajen bokanki ki ce masa bai kama ni ba, kuma ba zai kama ni ba." Ya ƙarashe maganar tare da jan tsaki. Jikin Amriya ne ya yi sanyi, nan kuma ta tuna da irin shawarar da su Anty Amarya suka bata. Kuma yatsine fuska ta ce, "Ni dai wallahi ka ɗora min ko kuma washe gari na faɗa wa su Mom cewa mun yi." "Mun yi me? Ke ba na son shashanci fa. Karɓa ko kuma in ɗauko bulala, jikinki ya yi tsami." Karɓa ta yi ta sha sannan ta kwanta, inda bacci ɓarawo ya sace ta. Shi kam gogon sai kallonta yake, murmushi yayi ya ce, "Kuma ba mummuna ba ce." Yana ganin bacci ya kwashe ta. Ya tashi tare da nufa ɗayan ɗakin wanda yake nashi ya kwanta. Washe gari sosai jikin Amriya ya ƙara tsananta, abin ba a cewa komai. Lokaci ɗaya ta rame sosai, hankalin su Anty Amarya da sauran 'yan gidan ya tashi. Anty Amarya ta ce, "Ke Salma, wai me ya faru ne?"
Salma ta ce, "Anti, wallahi dama grandma ce ta ce na kawo musu abincin breakfast. Bayan na kai masu Nadira shine sai na ganta a yashi a ƙasa. Wallahi anti tsoro nake ji." Gaba ɗaya fuskokinsu kowa babu alamun fara'a, kana ganin su kasan suna cikin tashin hankali babba. Jin muryar Amriya suka tana faɗin, "Ruwa, ruwa, ina so zan shiga ruwa." Grandma ta ce, "Ani Halimatu, yanzu yaron nan saboda bai da hankali daga kai yarinyar jiya jiya sai a ce kai mata wannan aika-aikan." Kabir ya ce, "Ban fahimta ba. Ban fahimci inda kika dosa ba." Grandma ta bashi amsa da cewa, "Ai ba za ka fahimta ba. To ka karkaɗe kunnuwanka ka ji, wallahi idan Amniya ba ta samu lafiya ba to sai na kai ka kotu." Dr. Amina ce da aka kira ta fito daga ɗakin ta ce, "Alhamdulillah, yanzu dai mara lafiya ta samu bacci, kuma da dukkan alamu tana da asma. Ya kamata a dinga ba ta magunguna akai-akai, in ba haka ba za ta iya rasa rayuwarta. Don haka ku kula sosai. Na ajiye mata magani za ta sha shi, kuma ku tabbatar kun ba ta wannan maganin don Allah." Nadira ta ce, "Insha Allah Dr. Amina, za mu kula." Ok, Dr. Amina ta ce ta ɗauki jakarta ta nufi hanyar waje. Kamar ta tuna wani abu kuma sai ta tsaya. "Mom," ɗago kai mom ta yi ta ce, "Na'am Dr. Amina." Ta ce, "Ina tunan akwai wani abu a tattare da yarinyar nan. Tabbas akwai wani baiwa tattare da ita." A take ran Momi ya ƙara ɓaci ta ƙara hassala. Danne fushinta ta yi ta saki murmushin takaici ta ce, "Ƙwarai kuwa, kin ga na yi sa'ar samun suruka ta gari kamar Amriya." Murmushi Dr. Amina ta yi ta fice daga gidan. Tana ficewa ita mom ta yi part ɗinta. Su ko su Nadira suka koma part ɗinsu inda Anti Amarya da ƙawarta Maimuna suka dinga ɗura musu magunguna da turarurruka kala-kala. Gaba ɗaya gidan ƙamshin humra kawai kake ji da ƙamshin turaren wuta. Part ɗin Amriya suka koma inda suka tashe ta, maganin da Dr. Amina ta ce ta sha suka bata, inda suka sa ta a gaba suka dinga ɗirka mata magungunan da ta yi oda daga Nijar. Suka turara ko'ina na gidan ba abin da ke tashi sai ƙamshi. Tare da ɗaukan breakfast ɗinta, Anti Amarya ta ce ta ci, Amarya ta ce ta ƙoshi. Haɗiye rai Anti Amarya ta yi inda ta sa ta a gaba ta fara ba ta da kanta. Bayan ficewar Dr. Amina ta kwashe da dariyar mugunta tare da ɗaukan wayar da ta yi kiran Mommy. Ringing biyu aka ɗauka. Daga ɗayan ɓangaren Mom ta ce, "Wallahi kin yi sosai Zainab." Murmushin mugunta ta yi tare da cire mask ɗin da ta sa a fuskanta wanda ya yi siffar Dr. Amina. Zainab ta ce, "Ai babu wacce ta dace da Kabir sama da ni ɗin nan. Amma fa Mom kin iya basaja, yanzu step 1 na kammala shi saura step 2. Ina mai tabbatar miki cewa tana shan wannan maganin to ba za ta ƙara ganin ta a wani duniyar ba sai dai ɗaya duniyar." Mom ta kwashe da dariya ta ce, "Dama na faɗa mata duk wanda ya shiga gonata to baya fita a raye. Tunda ta shiga gonata to ta riga da ta tona kabarinta. Kuma bayan na gama da ita zan gama da sauran na mallaki zoben da take ji da shi. Dukiya ta zama tawa, ni the devilish mother." Ha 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 ta kwashe da dariyar mugunta. Zainab ta ce, "Amma kada ki cutar min da Kabir, kin san shi ne rayuwata." Mom ta ce, "Kada ki damu da wannan, babu abin da zan masa. Kina ji na, idan kin je gida, ki gaya wa mahaifinki Usman cewa dole ya halarci taron da za mu yi, domin akwai muhimmiyar abin da zan faɗa." Ta ce, "To uwar shaiɗanu. Ni kin gama na gaji da kayan likitocin nan, Allah Allah nake na je gida na cire su." Zainab ta ce, "Yauwa Mom, kada ki manta ki shafa mata wannan layan a bayanta idan ta sha maganin. Kuma please kada ki manta maganin bita zaizan da kuma na mallakar da kika ce za ki bani yau a taro." Mom ta ce, "Duk wannan ba matsala ba ce, ke dai kawai ki haɗa kai da ni mu kashe su domin na zama shugaba a ƙungiya. Idan muka gama to ko kaina kika ce na sare miki zan baki." Zainab ta ce, "Ban da sare kai. Sai an jima, sai mun haɗu a ƙungiya."
Don Allah ki kula min da Kabir ɗina. Ok Mom, ta ce tare da kashe wayan. Tsaki ta ja tare da faɗin, ba ku ga komai ba wallahi, yanzu aka fara wannan yaƙin. Sai na sa zaman duniyan nan ta gagari kowanne daga gidan nan. Juyawarta ke da wuya ta ga Ummi fuskanta duk shaɓe-shaɓe da hawaye, jikinta sai kakkarwa yake. Gaban Mom ne ya faɗi inda ta ce, Khalisat, yaushe kika shigo ɗakin nan? Ta faɗa cikin faɗuwar gaba. Ta fara nufan inda Ummi take. Ja da baya Ummi ta fara yi ta ce, kada ki matso kusa da ni. Na faɗa miki. Ta faɗa cikin shashshekan kuka. Ban taɓa tunanin kina neman rayukan ahalin nan ruwa a jalla ba. Ban taɓa tunanin haka daga gare ki ba. Dama ke muguwa ce, dama ke azzaluma ce mara imani mara tausayi. Me wannan ahalin suka rage ki da shi? Menene kike buƙata a duniyan nan da Dad bai yi miki ba? Na tabbata soyayyar da yake miki bata kai ta Anty Amarya ba. Amma haka kike so ki kashe mana iyaye, sannan mu ma ki gama da tamu rayuwar. Wace riba za ki ci kenan? Me miki ka tare miki? Me yasa? Saboda me? Menene ribar ki na aikata haka? Tabbas ke macuciya ce, kuma tabbas ke mai cin naman mu ne ba tare da kin gasa ba. Dafe kanta ta yi wanda yake mugun sara mata ta ce, me yasa? Me yasa zai kasance ke ce za ki aikata haka? Tabbas da labari aka bani ko wuyana za a kama a yanke ba zan taɓa yarda ba. Amma na gani da kaina. Haba Mom, ta ƙarashe maganar hawaye na bin ƙuncinta. Hatta 'ya'yan da kika haifa baki ƙyale ba, wannan wace iriyar baƙar zuciya ce da ke? Tabbas idan aka ganki aka ga maciji to a fara kashe ki kafin a kashe macijin, domin ke kin fi maciji illa. Don Allah ko da za ki kashe kowa, me yasa za ki kashe Amriya? Wane laifi ta aikata miki? Yarinyar da babu ruwanta, me yasa za ki saka marainiyar Allah a ciki? Saboda me? Saboda me? Saboda ita ce ta hana na kashe ku tuntuni. Zaro ido Ummi ta ce, kamar ya kenan? Ƙwarai ma kuwa, cewar Mom. Wannan yarinyar Amriya ta tare min abubuwa da dama. Kujerar da za a bani a ƙungiya ta saka aka fasa a bani, domin ban cika alƙawarin da na ɗaukar wa ƙungiya ba. Hatta kashe Kabir da kwanakin baya zan yi ita ta hana na kashe shi. Gashi ya yi mugun tsananta amma tana taimaka masa. Kuma ba tare da ya san ita ce ta ceci rayuwarsa a teku ba. Ita ta hana ni kashe ku tuntuni domin shi ne farko a lissafin wanda zan kashe. Suman tsaye Ummi ta yi ba tare da ta iya furta wani kalma ba. Ta fara kukan baƙin ciki ta ce, Allah sarki Amriya baiwar Allah. Dama ita ce take tsaron rayukanmu a gidan nan, take sa nata rayuwar a haɗari. Wannan wace iriyar kyakkyawar zuciya ce da ita. Tabbas Yaya Kabir bai yi ma Amriya adalci ba. Tabbas wannan maganar ba ni kaɗai zan ji ba, kowa na familin sai ya san duk irin mugancin da ke ƙullawa wannan familin. Direct waje ta yi, shan gabanta Mom ta yi tare da sakin murmushin mugunta ta ce, kina tunanin bayan kin san sirri na zan bar ki ki fita ne da ranki? To ba zai yiwu ba. Duk wanda ya riga da ya san sirri na to a ranar zai baƙunci lahira. Don haka idan kin je can lahiran kya ba su labari a can. Riƙe kan Ummi ta yi tare da bugawa a kan bango. Ƙara Ummi ta saki tana ƙoƙarin ceton rayuwarta amma ina, hakan ya gaza. Ɗaukan ƙaton kwalba Mom ta yi ta rotsa mata a kai. Faɗuwa ta yi jini ya fara zuba a kanta. Fasa ihu Salma da ke ƙofan ɗaki tana bidiyon duk abin da Mom ta faɗa akan ahalin da kuma abin da ta yi wa Ummi. Wani ihun ta ƙara fasawa, wayan da ke hannunta take bidiyo ya siɓile ya faɗi. Kallon ƙasa ta nemi wayan ta rasa, jikinta ne ya fara kakkarwa. Kallon ta Mom ta yi ta saki murmushin mugunta ta ce, ‘yata Salma kenan. Ƙoƙarin guduwa Salma ke yi amma kafin ta yi wani yunƙuri ta cafko Salma. Ihun taimako Salma ta fasa inda Mom ta sa hannu ta buge mata bakin. Cikin shashshekar kuka ta ce, don Allah Mom kada ki kashe Ummi, ni ‘yarki ce ki kashe ni tunda ke kika kawo ni duniya. Amma Ummi wacce bata ji ba bata gani ba, kuma sanin yarinya ce, na roƙe ki ki rabu da ita. Ki kashe ni please Mom, ta faɗa tana haɗa hannayenta guri ɗaya tare da fashewa da kuka. Dariya Mom ta kwashe da shi ta ce, ke ‘yata ce ba zan iya kashe ki ba.
Amma kuma idan ta kama don burina ya cika, babu wanda ba zan iya kashewa ba, hatta ke ɗin. Amma yanzu ba zan kashe ki ba domin ke 'yata ce, amma Ummi wannan dole sai na gama da rayuwarta. Kuka Salma ta ƙara fashewa da shi ta ce, "Haba Mom, duk menene wannan? Don Allah ki kashe ni ki rabu da ita, ita ma kamar 'yarki take fa." Allah ya kiyaye, wannan ba za ta taɓa zama kamar 'yata ba, kin ga kina ɓata min lokaci. Ki bar ni na aiwatar da abin da zan aikata a kanta. Ɗaukar wuƙa ta ta nufi inda Ummi ke yashe cikin jini. Durƙushewa Salma ta yi tare da riƙe ƙafar Mom ta fara kuka tana ba ta haƙuri. Amma ko kallo ba ta ishe ta ba, sai ma ture ta da ta yi ta buge kanta da bango. Hawaye ne ya fara bin gefen fuskar Ummi cikin matsanancin ciwo da raɗaɗi ta ce, "Mom, na roƙe ki, na yarda ki kashe ni amma don Allah ki bari na ga mahaifiyata. Ina so na mata kallon ƙarshe. Ina so na mata sallama kafin na mutu yanda ruhina zai zauna ya yi kwanciyar kabari. Na roƙe ki don Allah ki bari na yi wa mahaifiyata kallon ƙarshe. Ni ce mafi soyuwa a gare ta. Idan kika kashe ni ba tare da ta yi min kallon ƙarshe ba, na san za ta iya rasa rayuwanta. Na roƙe ki." Ta ƙarashe maganar hawaye na bin fuskanta. Mom ba ta yi wata wata ba ta tsinka mata mari ta ce, "Wato na ƙyale ki ki je ki tona min asiri ko? Ba zai yiwu ba." Ɗaga wuƙan Mom ta yi za ta soka mata. Ummi ta ce, "Tabbas ƙarshen ki ba zai yi kyau ba. Tabbas za ki haɗu da fushin Allah. Kin kashe rayuka ba adadi, sannan ni ma yanzu za ki kashe ni. Ba komai, ki kashe ni, bismillah." Rintse idanuwanta Ummi ta yi tare da yin kalmar shahada. Hawaye ne ke bin ƙuncinta. Ba tare da guntun imani ba Mom ta caka mata wuƙan. Ƙara Ummi ta saki, daga nan kuma numfashinta ya tsaya, alamun babu numfashi a tattare da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ihu Salma ta saki tare da yin kan Mom a fusace. Shaƙe mata wuya Mom ta yi ta ce, "In dai har burina zai cika, ban ƙi na kashe kowa ba." Buga kan Salma ta yi a jikin bango, a take Salma ta faɗi sumammiya. Wajen wardrobe ɗinta ta nufa tare da jan wardrobe ɗin gefe. A take wani ƙofan ya bayyana. Maganganu na ta fara yi wanda ni ma ban san me take cewa ba. Ba a fi mintuna 2 ba ƙofan ya buɗe, ta nufi inda gawan Ummi yake ta jefa ta tare da jefa ta cikin wannan ƙofar. Ta kuma ɗaukan Salma ta saka ta a ciki, a take ƙofan ya rufe kansa. A zabure Amriya ta tashi tare da ƙwalla uban ihun da ya sa gaba ɗaya gidan ya amsa. Sosai su Nadira da ke kusa da ita suka tsorata. Tashi ta yi tare da nufa hanyar waje. Shan gabanta Kabir yayi ya ce, "Ke ina za ki je, menene haka?" Cikin zafin rai da ɓacin rai ta ce, "Ka matsa." Kabir ya ce, "Ba zan matsa ba, duka na za ki?" Kallon shi ta yi da brown eyes ɗinta wanda suka ƙara rinewa suka yi brown, ta daka mai tsawa tare da ture shi a hassale. Sosai hankalin kowa ya tashi. Mom kam jin ƙarar Amriya ta yi uwa saukar aradu. Ba shiri ta fara goge jinin da ke ƙasa tare da feshe ko'ina da turare. Ganin hanyar ɗakin Mom za ta je ya sa Kabir janyo hannunta tare da rungume ta. Ba shiri ta fara ƙoƙarin cire jikinta daga nashi amma ta gaza. Haka ta ci gaba da ƙoƙarin cire jikinta daga nashi amma ta gaza. Fashewa ta yi da kuka tana mai faɗin, "Ta kashe su, wannan azzalumar ta kashe su." Anty Amarya ta ce, "Wa aka kashe?" Sakinta Kabir ya yi suka ga ta nufi ɗakin Mom. Ba ɓata lokaci suka bi bayanta. Banka ƙofar ɗakin Amriya ta yi, ba shiri Mom ta tashi tare da faɗin, "'Yata Amriya, lafiya?" Kallonta Amriya ta ce, "Menene suka aikata miki za ki kashe su? Me yasa? Saboda me? Me yasa zuciyarki ta gama bushewa babu ɗigon imani a cikinta?" Kallon su Mom ta yi ta fashe da kukan munafurci ta ce, "Yanzu ni Amriya ni ce muguwa? Me na miki? Duk irin soyayyar da nake nuna miki amma shi ne kike ƙoƙarin yi min sharri." Amriya ta ce, "Ba sharri zan miki ba, in dai haka ne to ki bari na caje ɗakin nan in dai kina da gaskiya." Ras gaban Mom ya faɗi. Fashewa ta kuma yi da wani kukan ta ce, "Yanzu ni kika maida maƙaryaciya? Kabir, ka ji abin da matarka take faɗa min ko? Kana jin ta kai shiru." Zuwa inda take yi ya ce, "Haba Mom, kada ki ɗaga hankalinki. Na san ma ba za ki aikata hakan ba. Kin san ba ta da lafiya, shi yasa take maganganu." Amriya ta ce, "Lafiya na ƙalau. Wannan azzalumar matar tana neman rayuwanka ruwa a jallo.
Tas ya sharara mata mari tare da nuna ta da ɗan yatsa ya ce, "Kada ki kuskura ki shiga tsakanina da mahaifiyata. Wato so kike ki haɗa mu ko? Ke wace iriyar mahaukaciya ce? Mahaifiyata za ki yi wa sharri? To ta Allah ba taki ba, banza shashasha mara hankali." Dafe ƙuncinta ta yi wanda hawaye suka fara zarya a kai tare da girgiza kanta. Ficewa ta yi daga ɗakin, su ma su Nadira suka rufa mata baya. Sosai ran kowannensu bai ji daɗin marin da Kabir ya yi wa Amriya ba. Ki yi haƙuri Mom, kin san yarinyar sai a hankali kamar mai taɓin ƙwaƙwalwa. Ba komai Kabir, ai na sani. Babu komai, ka je ka ci abinci my son. Ok Mom, kuma kada ka manta ka rarrashe ta. Allah ya kiyaye, Kabir ya faɗa. Murmushin mugunta Mom ta yi cikin ranta ta ce, ai kai ne target ɗina na gaba wanda zan kashe. Jin wayarsa ya yi tana ringing, sallama ya yi wa Mom tare da ficewa daga ɗakin. Ganin baƙuwar namba hakan ya sa ya ƙi ɗauka. Sai da aka yi kira wajen 10. Ganin wanda ke kiran ba zai daina ba ya sa ya ɗauki wayan a fusace. Hello, waye? Wa yake addabar rayuwata da kira? Daga ɗayan ɓangaren aka ce, shi ina magana ne da Sir Kabir? Kabir ya ce, eh ni ne, ya aka yi? Ɗayan ɓangaren aka ce, to ka zo ka ɗauki gawar 'yar uwarka Ummi, yana bakin titi. Gaba ɗaya police da likitoci da kuma 'yan jarida sun zagaye wajen. What? Kabir ya faɗa tare da miƙewa tsaye ya ce, gawar Ummi kuma? Jin haka ya sa gaba ɗayansu miƙewa tsaye. Gaban kowannensu ya faɗi. To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Aljanar Ruwa Ce. Sai kun ji ni nan gaba ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ce taku har kullum Hafsat Idris a